Wanda zai ce sai fa ka ringa ɗaukansa, to shi shine ya ce munjida, amma fa wanda zai ringa taimakawa, ba wanda zai ce sai dai ni ringa ɗaukansa ba, nawa ne amma ni zan, wato ma'ana in ta ɗaukansa. Malli munjida.
Kenan jumla istifhamiya ce.
Yawwa, jumla istifhamiyya ce, jumla ce istifhamiyya. Ta iya zama istifhamin ya zo ne don fata, tamanni, na ma a ce zan samu wanda zai ce shi nawa ne halin kasancewarsa mai taimakawa. Istifhami yana zuwa don tamanni ko?
Istifhami ba ya taɓa zuwa ya zama labari?
Shi istifhami yana zuwa ya zama labari ƙwarai kuwa, in ya zama ya zo labari dole a gabatar da shi, kamar kaifa zaidun, ga sha fili kaifa zaidu, ko man anta, man anta, anta din ne mubtada, man din labari, amma dole a gabatar da labarin. Inda yake ake gabatar da labarin za a faɗi inda yake labarin ya zamo wato istifhami ne, dole a gabatar da shi. Kamar yadda shi ya kawo kaza iza yastaujibu tasdira ka aina man alimtuhu nasira. Kaza iza yastaujibu tasdira, haka ne idan labari ya cancanci ya zo a farko to dole a gabatar da shi, kamar aina man alimtu, man din shine mubtada, aina labarin, man wadda take, wato man, aina man alimtu mausuliya ce, aina din ko istifhami. To sai to gurare nawa kenan ya ambata? Guri biyar ko? Ya faɗi inda yake dukkaninsu ma'arifa ne ko nikira, dole a gabatar da mubtada, sai ko idan rashin gabatar da mubtadan ba zai sa magana ta rikice ba. Waje na biyu kuma shine inda yake an yi isnadin mubtadan ga lamul ibtida'i, dole a gabatar da shi. Ko kuma waje na uku shine inda yake ya zo wajibus sadari, in ya zamo lahu sadrul kalami, to dole a gabatar da shi. Sai waje na huɗu shine kaza iza mal fi'lu kana al habara, inda yake fi'ili ne ya zo a matsayin labari, to shi ma, amma wannan aka ce akwai kaidi fa, ba wai bisa idlaƙinsa ba, sai inda yake shi fi'ilin bai zo da alamar tasniya ko alamar jam'i ba. Inda yake fi'ilin ba alamar tasniya ba alamar jam'i, amma in ya zo da alamar tasniya ko alamar jam'i to wannan a gabatar da shi, kamar yadda wasu daga malaman li'irabi suka yi li'irabin wa asarrun lazina zalamu, wa asarrun najwal lazina zalamu, allazina din suka ce mubtada ne, jumla asarrun najwa shine labarin, jumla ce labari aka gabatar a nan. Shi yasa nan yana cikin idlaƙoƙin alfiya wanda aka ce suna buƙatar a ce an musu taƙayidi. To akwai wurare wajen guda 70 da wani abu a cikin alfiya wanda yake ya kawo su da idlaƙi, amma aka ce yana buƙatar a yi ƙaidi. Bayan nan kamar wani waje ne? Ina misalin wani wajen a cikin alfiya inda ya dace a ce ya kawo ƙaidi, amma kawai sai ya kawo magana ba tare da kawo ƙaidin ba? Katan alfiya tabni maliki likauni hawari hatal masaliki wa jam'iha min al-usuli ma khalat anhu wa rabdi muhmalatin mursalatin uhmilat. Ko ya kawo ga wasu dalilai, to amma shi din ma a tasan akwai wasu gurare da aka kama shi aka ce to abin da ya ce waccan ta yi shi ma fa nan ya yi. To ina misali? Ba fira, ai nan ba akan nahawu ba ne, na ga mukaddama ce gyaran da aka yi masa, ko aka ce da ya ce wallahu ya gari bin rirawar rahama li wa lahu wa lijimil umma, ai wannan bai shiga cikin nahawun ba a mukaddamar. A magana ta nahawu tsantsa inda yake ya kawo magana gaba ɗaya alhali ko tana buƙatar a ƙaidance. Wanda yake zuwa da idlaki ne, ga wani zan misali cewa mubtada duk inda ya zo, inda mubtada ne marfu'i ne, ai wannan zai karɓi idlaki. Akwai inda mubtada zai zo a matsayin mubtada, ba wai ya koma sunan kana ko sunan inna ko mafuli na farko na zanna ba a ce ba marfu'i ba ne, a duk inda zo marfu'i ne. Ai yana yiwuwa ya karɓi ka'ida, yana yiwuwa ka'idar ta zo wadda take ba istisna'i. Da Da aka faɗa auka wato kaza iza mal fi'lu kana al khabara aw qusida isti'maluhu munhasira, sai inda yake shi fa'a mubtadan an yi hasarunsa, inda aka yi hasarun mubtada to shi ma dole a gabatar da shi. Mubtadan duk da yake an yi hasarunsa dole a gabatar da shi. Shi yasa kamar ma zaidun illa qa'imun, a nan dole ka gabatar da zaidun din, kana nufin shi zaidu bai da wata sifa in ba sifar tsayuwa ba, to dole. In kuma kana nufin cewa ba wanda yake ya sifantu da sifar tsayuwa sai zaidu, to wannan dole kuma ka ce ma qa'imun illa zaidu, sai zama dole ka gabatar da labarin a nan. Shi kuma sai zama yana cikin guraren duk wanda yake aka yi masa hasaru dole ya zamo an fara faɗarsa, ko mubtada ne ko labari, dole a fara faɗarsa. To wannan kenan. Su baitocin ne na alfiya ko mu bi su. Ja'izu takadimi ko? Alhamdulillah. Tunda yake a Qur'ani akwai inda yake haka ya zo an gabatar da labarin kan mutum ko? Falillahi alhamdu rabbi samawati wal rabbil ardi rabbil alamin ko? Na ƙarshen so jasiya ce ko? Sai wanne kuma? Lule wa lahira. Lahul hamdu fil ula wa lahira wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Na suratul naml ne ko ina? Suratul naml ne ko kasasi?
Ƙarshen namli ne.
Ƙarshen naml ne ko? To amma ba shi kenan lahul hamdu ba ko?
Akwai lahul mulku wa lahul hamdu.
Lahul mulku wa lahul hamdu. To lillahi al'amru shi ma an gabatar da labarin a nan. Lillahi al'amru. Shi me fa'ida gabatar da labarin kama a nan?
Kuma akwai kuma hasu.
Ne? Hasaru, ana nufin hasaru. Falillahi alhamdu, kai yabo ma dai gaba ɗaya ai na Allah ne, saboda an gama faɗar cewa ga abin da aka yi har ƙarshen rayuwa kuma har zuwa kowa ya tabbata a matsayinsa ko? Zalikum menene an faɗi siffar 'yan wuta ko? Wai za tu dalahim ayatuna ma kanu da tun lan qalu tu bi ina aka kawo menene ƙarshen suratul jasiyat ya yake ya ƙare, eh?
Wa qul illahu yuhyikum thumma yumeetukum.
Wa yawma taqumu sa'atu to shine watara kulla ummatin jasiya kulla ummatin tuda ila kitabiha al-yawma tujzauna. Sai aka kawo a can haza kitabuna yandugu alaikum bil haqqi inna kunna nastansihu ma kuntum ta'malun. Sai fa ammal ladzina amanu wa amilus salihati, kaga an kawo tafriqi an ka cikakke, sai a to rayuwa gaba ɗaya ta ƙare, kowa ya tsaya matsayinsa, ɗan aljanna ya bayyana ɗan aljanna, ɗan wuta ya bayyana matsayin ɗan wuta, ba sauyawa. Sai falillahi alhamdu, falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahul kibriya fis samawati wa huwa al azizul hakim. Lokacin mawari'u taqdimil, to an yi wannan baitin na alfiya ko? To baiti na gaba ya ce famna'ahu hina yastawil juz'ani urfan wa nukuran adi mai bayani. Famna'ahu hina yastawil juz'ani urfan wa nukuran adi mai bayani. Famna'ahu hina yastawil juz'ani urfan wa nukuran adi mai bayani. Ya sai mi gaba ɗaya ko? Ya ce ka hana a ce a gabatar da labari akan mubtada. Ka hana gabatar da labari akan mubtada. Hina yastawil juz'ani, a wakacin da ya zamo juz'an biyu sun daidaita, shine juz'an biyu shine mubtadan da labarin. Idan ya zamo da mubtadan da labari duk sun daidaita urfan a wajen zama wasu ma'arifa, in sun zamo sun daidaita zama wasu ma'arifa kamar sadiquka sadiqi, Yanzu idan kana nufin ka ce sadiquka sadiqi, wato abokinka, ai duk wanda yake abokinka ni ma ko abokina ne, to dole ka gabatar da sadiquka din, ba ka ce sadiqi sadiquka ba. Dan ka faɗa haka sai ya zama ai duk wanda yake abokina abokinka ne, kai ko kana nufin ka ce duk wanda yake abokinka ai abokina ne. Cewa duk wanda yake abuta da shi to kai ma ko kana abuta da shi. Shi yasa da bambanci da inda ka ce sadiqi sadiquka, sadiqi sadiquka. Wani kuran ko suka daidaita a zama wasu din nikira, mubtadan nikira ne, labarin nikira ne, kamar afralu minni afralu minka. To shi ma'anan dole ka gabatar da wanda yake mubtada, wanda ya fi ni ya fi ka. Don kana nufin ka ce haka dole ka fara faɗa afralu minni sannan ka ce afralu minka. In kuma kana so ka ce duk wanda ya fi ka ai ya fi ni, to wannan dole ka ce akbaru minka akbaru minni. Adi mai bayani, amma fa a nan inda aka ce haka sai inda ya zamo ba bayani da zai ayyana wanne ake nufi a matsayin mubtadan. In akwai bayani, akwai wata ƙarina da za ta nuna mubtadan a matsayinsa na mubtada ko da ya zo daga baya, ta wannan halin a iya gabatar da labarin akan mubtada. Kamar baitin da yake mashhuri na banuna banu abna'ina wa banatuna banu hunna abna'ur rijalil aba'idi. To wannan banuna labari ne, banu abna'ina shine mubtada. Aka gabatar da labari akan mubtada duk da cewa baki ɗayansu ma'arifa ne, saboda cewa ma'ana ta bayyana, ma'anar a fili take. Tunda shi mai faɗar magana ko mai faɗar baitin yana nufin ya ce duk waɗanda suke ‘ya'yanmu maza, duk wanda ‘ya'yanmu maza suka haifa ai ‘ya'yanmu ne, amma wanda ‘ya'yanmu mata suka haifa su ‘ya'yan wani gida ne can, ‘ya'yan wani gida ne can, ba ‘ya'yanmu ba, ba ma ce ‘ya'yanmu ba ne. To haka yake nufi baitin da aka ce mashhuri ne a wajen malaman nahawu, malaman balaga, malaman fara'iri, malaman ilmin nasab, amma duk da haka ba a san wane ne ya faɗe shi ba. To wannan kenan. Ko da sukan ce Abu Hanifata Abu Yusufa, Abu Hanifata Abu Yusufa, suke cewa Abu Hanifa wato Abu Yusufa almajirin Abu Hanifa kamar malamin nasa ne, kamar Abu Hanifa ne. To asali Abu Yusufa Abu Hanifa, ma'ana Abu Yusufa ka Abi Hanifata, Abu Yusufa kamar Abu Hanifa yake. To amma aka gabatar da labarin akan mubtada duk da cewa dukkaninsu ma'arifa ne, saboda anan an gane me ake nufi. Shi yasa gabatar da labarin akan mubtadan ba zai cuci magana ba. A wannan kenan, sai maimaita baitin ko ringa bi tare da Nahawul Wari in Allah da ko zuwa Litinin, wanda yake mai shi sai ya kawo, sai ya zo da shi Nahawul Wari na sanawiya na farko kenan, irin wanda suke rabawa, don ya kawo bayani da yawa akan wannan matsalar ko ta gabatar da labari, ta gabatar da wajabcin gabatar da mubtada kan labari. Ya kawo misalai da yawa, to za mu misalan don mu gwada ma fahimtar mu a ciki ko. Yanzu kamar a tamrinin da ya kawo na 10 da ya kawo baitin Labidu ne ko, da yake cewa wa malmalu wal ahaluna illa wadi'atu wala budda yawman an turaddal wada'i'u. Wa malmalu wal ahaluna illa wadi'atu, almalu mubtada ne, wadi'atu labari ne. To anan gabatar da mubtadan akan labari wajibi ne ko ba wajibi ba? In wajibi ne, me ya jawo wajabcin? Wa malmalu wal ahluna illa wadi'atu. Da za su a ce dole sai an gabatar da mubtada ko?
Ko saboda
Sai dai akwai wani abu,
ko saboda furqan ɗin
saboda
cewa almalu da kuma
shi wancan wadayo A ka iya cewa ƙa'imun zaidu ko ƙa'imun arrajulu ko, amma a nan menene ya kawo gabatarwar? Wajiba ce ko ba wajiba ba? In wajiba ce, me yasa hasaru ne aka yi? Amma hasarin wa aka yi wa hasarin kenan? Aka yi wa hasaru ko malu din ne aka yi wa hasaru? Shi mubtadan ya zama wannan daga hasurun mausufi ne bisa sifa ko sifa bisa mausufi? Mausufi ne aka yi hasarinsa bisa sifa. Kamar ya magana kenan take in haka din ne? Haka ne?
Hasr mausufin ne ala sifa.
Hasru mausufi, haka ne, hasru mausufin ne ala sifatin. Ai abin da ake nufi, dukiya dai ba ta da wata sifa illa cewa kawai ajiya ce da aka ba wanda yake ganin gata a hannunsa. Ajiya ce wadda aka ba wanda take hannunsa. Iyali ba su da wata sifa da za a sifanta su sai ko cewa ajiya ce da aka ba wanda iyalin ke hannunsa. Wanda dukiya ke hannunsa, dukiya nan ajiya ce. Wanda iyali ke hannunsa, iyalin nan ba wani abu ba ne, ba su da wata sufa sai ko cewa ajiya ne. Shi yasa kaga hasrun mausufin ne ala sifatin. Shi yasa tunda an yi hasrun mubtada, shi yasa yake wajibi a gabatar da shi ko? Wajibi ne a gabatar da mubtadan tunda an yi hasarinsa. Kamar alamiyar da muka gama, lamiyatul arabi, akwai hasru ko a ciki? Zaka illa basdatun an tafarrulin alaihim wa kana al-afrala al-mutafarrilu ko wa ma zaka illa basdatun an tafarrulin. Anan me mubtada? Zaka. Me labarin? Basdatun. Nan wajibi ne a gabatar da mubtada kan labari saboda me? Saboda an yi hasaru, shi an yi hasarin shi mubtada. Wannan sifatawa ba da wata sifa da za a sifanta ta sai ko cewa wato ina shimfiɗawa ne gare su don nuna musu alheri, don nuna musu alheri na. Wa kana al-afralal mutafarrilu. Shi kuma nan sai aka bi hasarin, amma shi ta fuska gabatar da me shi ma'anan labarin ne mahasuri ko ba wani wanda za a ce ya fi sai mai yin alheri. Wanda yake alheri ga mutane ai shine ko za a ce ya fi. Wa kana al-afralal mutafarrilu, shi yasa afralu din ne mahasuri, siffa ce ita nan aka yi hasarinta ga mausufi ko shi ko ma za ka illa basdatun an tafarrulin mausufin ne aka yi hasarinsa ga sifa ko. Wani baiti ne ko bayan wannan? Dan shi wannan mahab guda biyu ne, amma ɗaya mubtada da labari ne, an yi hasarin mubtadan akan labarin, ɗayan ko wato labarin kana ne aka yi hasarin akan suna. Wannan gina wannan jumla ce an yi hasaru amma jumla fi'iliya ce, amma wanda yake zai zamo ta an yi hasaru da inna ma ta ƙunshi kuma jumla ismiya akwai a ciki. Wanda yake za a gano cewa ai ga yadda ake nufi, shi yasa sai a iya cewa a iya gabatar da labarin bisa mubtadan duk da cewa dukkaninsu sun zo ni kira. Ina misali ɗaya inda da mubtada da labari duk sun zo ni kira, amma saboda za a gane me ake nufi kai tsaye aka ce ya iya halatta ko ya halatta a wajen a gabatar da labarin akan mubtada. Kamar ko ba misalin da zai zo a nan?
Kowanne ya kira ne.
Kowanne ni kira ne. Ba tarkibi ko da irin na malaman nahau. Ana so a ai duk abin da ya fi 10 ya fi uku ma.
Na'am.
Gabatar ɗin ta yi a gane me ake nufi. Misali, Asali aksaru min ashiratin aksaru min salasatin, duk abin da ya haura uku, duk abin da yake ya haura 10, to ai an san ma kai zai daman ya haura uku, tunda uku uku har guda nawa ce a cikin 10. To ita kanta goman da ta ninka ukun har sau uku, abin da ya fi ta ai an san dole ya fi uku ko?
Gaskiya ne. Na'am.
Aksaru min asharatin aksaru min salasatin.
Na'am.
To kamar a nan dan an gabatar da aksaru min salasatin aksaru min asharatin, za a iya gane me ake nufi, tunda an san ba wai aksaru min salasatin ne mubtada ba. Dan idan da shine mubtada sai ya zama magana ba ta da ma'ana,
Mm.
ma'ana ta zama ba ta gaskata ba.
Gaskiya ne.
Dan akwai inda an ce shine mubtada, ai akwai abu da yawa wanda ya fi uku amma bai fi 10 ba, bai ma kai 10 ba.
Na'am.
Hudu ta fi uku amma ba ta kai 10 ba.
Na'am.
Kaga shi yasa aksaru min salasati aksaru min asharatin, dole sai ma an kaddara cewa aksaru min asharatin din shine mubtada. Gashi ni kira ne amma aka jinkirta shi ko?
Na'am.
Saboda in dai ma'anar tabbatacciya ce to dole sai ya zama hakan, ya zama mubtadan aka jinkirta a wajen ko?
Mm.
Hudu ta fi uku amma bata kai 10, biyar ta fi uku amma bata kai 10 ba. Shi yasa inda aka ce aksaru min salasatin aksaru min asharatin, to an sa aksaru min asharatin din ne mubtada, aksaru min salasatin labarinsa ne amma aka gabatar da shi duk da cewa dukkaninsu nikira ne.
Mm. Mm.
Kaza iza mal fi'lu kana al-habara, ko kaza iza mal fi'lu kana al-habara. Haka ne idan fi'ili ya zama shine labari, to ba dama a gabatar da shi. Malamai suke cewa wannan wajen yana cikin guraren da Ibn Malik ya kawo magana bisa idlaki, amma magana tana buƙatar a kaidance ta, saboda akwai inda yake fi'ilin ne labari amma ya halatta a gabatar da shi.
Mm. Mm.
Yana daga wannan a wajen wasu malaman li'irabin faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala na Qur'ani wa asarrun najwal ladzina zalamu hal hadha illa basharun mislukum wa asarrun najwal ladzina. Wasu sun dafa kan cewa allazina din shine mubtada, asarru shine labari, amma aka gabatar da shi. Shi yasa da haƙƙinsa ya ce idan fi'ilin ya zamo bai ɗauke da alamar tasniya ko jami, to a sannan ni sai shi ya zo labari dole a jinkirta shi, dole a gabatar da mubtada. Amma in yana ɗauke da alamar tasniya ko jam'i ya yi a gabatar da shi. Akwai wasu wurare da yawa a alfiya inda yakan kawo magana bisa idlaki, amma ya dace a ce da ya sa mata ƙaidi, kamar yadda za a gani akwai wanda ma ya rubuta maudu'i akan haka.
Mm.
Mun ka iya cewa ƙama zaidani, azzaidani mubtada ne, ƙama labarin, ko ƙamu zaiduna, azzaiduna ɗin mubtada ne, wato ƙamu ɗin labari aka gabatar. Amma ba za ta yi ka ce ƙama zaidu ka ce zaidu mubtada ne, jumlar ƙama ita ce labari ba. Dole haka kake nufi sai dai ka ce zaidun ƙama, zaidun ƙama.
Mm. Mm.
Ina wani misali na inda yake mai alfiya ya kawo magana mutlaka wadda aka ce tana buƙatar ƙaidi, ko ya kawo abu bisa idlaki amma aka ce magana tana buƙatar ƙaidi. Ina wani misalin? Ko mamaki. Ina to abin da dai kamar inda yake ya zo fi'ili, labari ya zo fi'ili, dole a gabatar da mubtadan a kansa. To haka nan kuma inda yake mubtadan ya zo istifhami, shi ma dole a gabatar da shi, ba dama a fara faɗan labari. Kamar misali man indaka ko man fiddari, ta sannan ba dama ka ce fiddari man ko indaka man, nuna man istifhami ne. Al-istifham lahu sadarul kalam, istifhami haƙƙinsa ya zo a farkon magana, da yasa dole sai dai ka ce man indaka ko man fiddari, man fiddari.
No.
To wayannan guraren wato dole a gabatar. Wajen na huɗu, an kusidasti imaluhu munhasira, inda ya zamo ana nufin a gabatar da shi bisa cewa an iyakance shi.
Ya zamo shine hasirin ya afku a kansa.
Na'am.
To dole ka gabatar da shi, dole ka ce ma Zaidu illa qa'im. In kana nufin cewa Zaidu ba shi da wata sifa sai ko cewa ya a tsaye yake, to a nan dole ka gabatar, domin ka ce ma qa'imun illa Zaidu, to ka yi hasirin ƙiyamu ne. Kamar ka ce ba wanda yake a tsaye sai Zaidu, amma ma Zaidun illa qa'imun, Zaidun bai da wata sifa sai tsayuwa.
Na'am.
Ta yi bayan Zaidu akwai wasu ma da suke a tsaye, amma shi Zaidu dai dangane da shi ba shi da wata sifa sai tsayuwa. Shi yasa wannan yana daga kasarun
موصوف على
mausufi ala sifati. Amma an ce ma qa'imun illa Zaidun, to wannan an yi kasarun sifa ne ala mausufi.
Na'am.
Ba wanda yake ya sifantu da sifar tsayuwa sai ko Zaidu. Zaidu shine kawai wanda za a siffanta shi da cewa a tsaye yake. To kama nan ma dole a gabatar da mubtada kan labari. Waje huɗu kenan inda yake dole mubtada ya gabata. Na farko shine in su gaba ɗaya da mubtada da labari suka zamo ma'arifa ko suka zamo nikira. Na biyu shine inda yake wato shi fi'ili ne ya zo labari amma ya zamo bai zo da wata alama ba.
Mm. Mm.
Na uku shine inda yake munhasiri ne shi mubtada, wato maqsur alaihi.
Mm.
Na'am.
Na huɗu shine inda yake ya zo istifhami. To a wayannan guraren wajibi ne a gabatar da mubtada. To shi kuma labarin akwai wasu gurare wanda yake zamowa wajibi a gabatar da shi.
Na'am.
Akwai wasu wuraren da yake labarin wajibi ya zo abin gabatarwa, kamar inda yake zama kuma shi ɗin istifhami ne, to dole a gabatar da shi a sannan. Ya zama istifhami kamar man anta,
Mm.
ko kuma ya zamo mubtadan nikira ne, shi kuma labarin jari da majruri ne ko zarafi, dole a gabatar.
Na'am.
Shi Ibn Malik ma da wannan ya fara ko wani hau indi dirhamun wali wadar multazamun fi taqaddumul khabar kaza iza ada alaihi murmaru mimma bihi anhu mubinan yukhbaru kaza iza yastawjibu tasdira ka aina man alimtuhu nasira wa habara al mahsuri qaddim abada fama lana illa ittiba'u Ahmada.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ahem malana a to ya kawo guri nawa? Wana indi dirhamun wali wadar wata zan fi taqaddumul habar kaza iza ada alaihi murmaru. Waje na biyu inda yake lamiri ya koma a kansa, ya wato shi mubtadan yana ɗauke da lamiri, lamirin da yake zai koma kan labari.
Na'am.
To a wannan dole a gabatar da labarin, saboda ba haka ba zai bayu zuwa audun ramir ila mutaakhirin lafzan wa rutbatan.
Mm.
Ba dama ka ce ba ni hafi dari, saboda haɗin ya koma kan dari,
Na'am.
Na'am.
dari ko fiddari ya zo labari.
Mm.
Don ka ce ba ni hafi dari ya zamo labari ya koma am lamiri ya koma kan mutaakhiri lafzan wa rutbatan.
Mm.
Sai sa dole sai dai ka ce fiddari ba ni ha, fiddari ba ni ha.
Na'am.
Mhm.
Yana daga gare shi na Qur'ani ayat suratul Qital ko am ala qulubi naqfaluha.
Na'am.
Aqfaluha mubtada ne, amma nan wajibu ta'khiri ne, wajibi ne a jinkirta shi saboda yana ɗauke da lamiri shine ha wanda yake ya koma kan qulubin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa idan da an gabatar aka ce am aqfaluha ala qulubin, sai bayu zuwa komawar lamiri zuwa abin da yake ya zo a baya a wajen faɗa gashi ko matsayinsa kenan.
Na'am.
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 To haka nan kuma idan ya zamo istifhamin ne, kamar dole a gabatar da shi idan shi labarin ya zamo istifhami ne, kamar man anta ko kaifa Zaidu, kaifa Zaidu, ko misalin shi mai alfiya aina man alimtuhu nasira, aina man alimtuhu nasira.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Ko zama kamar sharaɗi ne. Ina misalin inda yake mubtada ya zo sharaɗi? Ina misalin inda yake mubtada ya zo sharaɗi, suna na sharaɗi wanda za a ce dole a gabatar da shi, tunda daman asma'u ko adawatu sharɗi laha sadarul kalami. Ina misali? In na kawo man tarif arif yayi, man tarif arif zai yi a wajen? Ya ake li'ira amalu lizzamani taji awil ahdasi wal makani wa in talaha lazimun fa mubtada wal khabaru shartu ala ma'tumida aw muta'addin fa haya maf'ulun bihi kaza fil istifhami fa fastan buhi. Ya ce ma fa fastan buhi, ka kiyaye wannan ka'idojin sai ka samu ɗaukaka. A ce ba a kiyaye su ba, ai ya kamata a kiyaye ka'idojin da ya kawo ko. Wa mutlaqan tu'rabu adatu shar'i, in dai suna ce tana da li'irabi, tana za a faɗa, tana da mahalli a li'irabi. Lizzamani ta ji awil ahdas wal makani, ta zo don nuna zamani ne kamar irin su mata, ko ta zo don ahdasi ne kamar man, ko ta zo don makani kamar aina. Ita wa in talaha lazimin fa mubtada, kaga kana so ta zo mubtada sai zama fi'ili ne lazimi zai zo bayan ta. Ina misali man yaqum, man a nan mubtada ne, dole ya zo kuma a farko saboda dalilai ba ɗaya ba. Na farko labarin ya zo fi'ili shine yaqum, sannan kuma gashi shi kansa mubtadan ya zo sharaɗi, shi yasa dalilai biyu ne ma nan suka sa dole a fara faɗarsa. Ya ɗin shine labarin, shine to in talaha lazimun fa mubtada wal khabaru sharɗu, sharaɗin shine labari, jumlar sharaɗin ita ce labari. Yanzu nan man ismu sharɗin mabniyu ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'u, yaqum fi'lun murari'un majzumun biman wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu lamirun mustatirun jawazan wal jumlatu fi'li wa fa'ilihi fi mahalli raf'in khabarul mubtada. Ko haka zai zama.
To jawabin sharaɗin kuma zai zama kenan?
Jawabin sharaɗin shi jawabin sharaɗi ne, matsayinsa kawai jawabin sharaɗi ne.
La Muhalla lahu min al-i'rab.
Ai ba jumlar ba ce, fi'ilin. In dai an kawo shi fi'ili man ya kum a kum, to a kum din jawabin sharɗi majzum, shi kenan kawai. Jawabin sharɗi a kum fi'ilun murari'un da majzumun da annahu jawabin sharɗi wa fa'iluhu ramirun mustatirun wujuban, shi kenan an gama li'irabinsa.
Amma wa man yaglu wa man yaglu.
Ya ti bi ma galla, shi wanda man ɗin shi ma a nan mubtada ce, ya galul ɗin labari ne, duk da cewa ya galul yana ta'adda dan ana cewa gallal mata'a ko gallal ganimata. To amma a nan man ɗin ba wai maf'uli ne na ya galul ba. Ka'ida akan ce idan ya zamo shi fi'ilin sharaɗin muta'addi ne, to yakan zamo shi sharaɗin mafulinsa ne. To amma ba wai ka'ida ba ce wadda take mutlaka ko amma banda kama a nan. Kama a nan maf'ulin mahazufi ne, maf'ulin mahazufi ne, abinda yasa aka shafe shi dan a nuna umumi. Yana cikin dalilan shafe maf'uli nufin nuna umumi ko. A can ya aka ce ami'atul ma'ani, ami'atul ma'ani kankanta abin da aka ɓoye, wanda ya ɓoye wani abu daga gani mai yaƙi duk ƙanƙantarsa. To dan a nuna cewa ko menene ma ya ɓoye, da babba da ƙarami da ƙanƙan, sai aka kawai shafe shi. Wa man ya galul ya ci bi ma galla yawmal qiyama, an shafe. Amma kamar misali a man tarrib arrib, to man a sannan maf'uli ne muqaddam wujuba, yana cikin wuraren da dole a gabatar da maf'uli. Tarrib fili ne mazumi
Wato idan fi'ili lazimi ya biyo bayan man sharɗiyya ya zama khabar.
Ita man ɗin mubtada ce. Yawwa, shi fi'ilin ya zamo jawaban labari, sai zamo jumla ce a mahallin rafa. Lirabin na labari wato ga jumlar ne, fi'ilin tare da fa'ilinsa, fi'ilin da fa'ilinsa, ba wai na fi'ilin ne kawai ba, fi'ilin da fa'ilinsa, tunda daman fi'ili ai ba ma ya zuwa labari, ba inda fi'ili zai zo labari sai wato a matsayin sa na jumla, cewa shi da fa'ilinsa.
Na'am. Wannan iya ƙaddara maf'ulin?
Kamar a ya galul
Eh, shay'an.
ko menene ba ƙwarai a iya kaddara shay'an ni kira ba, tunda dama ni kira ma ta zo fi siyaqi shar'i tufidu ta'ani ko tufidu umuma ko.
Eh. Na'am. Na'am.
To wannan kenan dai, akwai guraren da yake dole mubtadan ya zo a farko, dole labarin, za mu tsaya mu bi su a hankali insha Allah mu maimaita wannan baitin dai.
نعم.
Allah ya saka da
Wa yarfa'una.
يرفعون المبتدا والخبر وما له صدر الكلام صدرا.
To ita Bismillahir rahmanir rahim yana ihtimalin ta zamo jumla ce wadda yake ta ƙunshi mubtada da labari.
Na'am. Na'am.
Ya zamo kenan a gaba ɗaya an fara ƙur'ani da jumla ismiya, jumla mubtada da labari.
Na'am.
Illa iyaka za a ce mubtadan shafaffe ne, labarin ma kuma shafaffe ne, sai dai an kawo abin da yake ya rataye da shi, shine jari da majrurin ko.
Na'am. Na'am.
Kamar misali ibtida'i ko qira'ati ka'inun Bismillahir rahmanir rahim
Ka'inun.
نعم.
ko.
Na'am.
To akwai kuma yiwuwar cewa Bismillahir rahmanir rahim ibtada'atu ko Bismillahir rahmanir rahim qara'atu, a sannan ta zama jumla ce
Na'am. Na'am.
إليا.
fi'iliya.
Fi'liya.
Shi yasa ita jumla bismillah tana daga jumlolin da yake suke ihtimalin zamowa jumla fi'iliya ko jumla ismiya.
Na'am. Na'am.
نعم.
Na yi misalin wata jumlar ma wadda take ihtimalin zamowarta. A fashi ya tafi kan cewa ta yi shi jari da majruri ya aiki ko da bai ihtimadi da komai ba. Shi yasa an ce shi ya rafa an ci anta ɗin, anta fa'ilin jari da majrurin shi kenan ya inganta.
Na'am.
Wala hafashu asjala, kana da lamiya la manzumatul gumal lamiya, eh, majradiya, baka da majradiya?
Na'am.
To wanda aka buga fa su wajen huɗu ɗin nan da su Ajuruma, wanda muke Ajuruma da yamma a Gwammaja, baka da shi? A to ka nemi lamiyatul majradi ko sharhinta, akwai sharhinta ma ko wanda suka kawo shi kaɗai. Kaga a hafashi ya tafi akan cewa jari da majruri ya iya yin aiki, wala afashu wal kufi fi zaka asjala. A ƙarshen lamiya yake faɗa haka, wala hafashu wal kufi fi zaka asjala. Da afash da malaman Kufa sun ce ba sai lalle jari da majruri ya yi itimadi bisa wani abu ba, zai iya yin aiki kamar aikin fa'ili.
Mm.
Amma da yawa daga malamai su sun tafi akan cewa sai ya yi itimadi ne a sannan ne zai iya yin aikin haka, kamar hal fiddari rajulun, to ka iya cewa fiddari shi ya rafa an ci rajulun.
Mm. Na'am.
To kaga kamar a hal fiddari rajulun, to wancan ma bi abi anta wa ummi a wajen a hafashu ya in aka fassara shi haka cewa bi abi din shi ya rafa'anci anta bisa cewa anta fa'ilinsa ne, ya zama jumla ce fi'iliya,
Mm.
tunda jumla ce da ta ƙunshi fa'ili da amilin fa'ilin.
Mm.
نعم.
A in ko aka ce anta ɗin mubtada ne bi abi labari, ya zama jumla ce ismiya ko sai zama jumla ce wadda take ismiya.
نعم.
Wato fida'u.
Jarin wa majrurun
Na'am.
ashbaha al-fi'ila ولذلك عمل عمل الفعل.
Mm. Na'am.
رفع أنت، أنت لمير في محل الرفع فاعل بأبي، فاعل بأبي.
نعم.
Ba sai an kaddara fida uka ɗin ba dangane da nahau.
Na'am. Na'am.
To sai fil amrani kar inda kace kama a qa'imun zaidun, to ayi qa'imun din ya yi aiki ne, aikin fa'ilinsa ya rafa'anci zaidu.
Zaidu ɗin fa'ili ne, ya yi aiki aikin fi'ili ne, ya rafa'anci yawa, kamar ka ce a kama Zaidu.
Kamar an ce a kama zaidu.
Tun aka tawilinsa da haka sai ya zama jumla ce fi'iliya, tunda duk jumlar da za a ce ga fa'ili a cikinta kuma ya zama ita ce umda, ba wai ta zo ba da labari ne ga wani abu ba ko, to dole jumla ce fi'iliya. Inda duk aka samu fa'ili jumla fi'iliya ce, sawa'un abin da ya rafa'anci fa'ilin fi'ili ne ko wani abu ne wanda yake yayi kama da fi'ilin, tunda daman ba abin da yake rafa'antar fa'ili sai abin da yake fi'ili ko yayi kama da fi'ili ko.
نعم.
Shi yasa an kace ka qa'imun zaidun, kace qa'imun din kamar mubtada ne amma zaidun fa'ilinsa, to jumlar hayyau tana nan wajejen fi'iliya. Amma an kace zaidun din shine mubtada, qa'imun labari ne ya gabata, to a sannan ta koma jumla ismiya gaba ɗaya, ta bar jumla fi'iliya, mubtada ne kawai da labari. Shi yasa ta kuɓuta gaba ɗaya daga jumla fi'iliya, ta koma jumla ismiya. To akwai aljumalul muhtamilatu dai, akwai wanda ma musamman akan haka yi bincike ko akan aljumalul muhtamilatu lil ismiyati wal fi'iliyati, jumlolin da suke yi wa a kiran su jumla ne ismiya ko jumla fi'iliya, ya kawo su da yawa ko. To alhamdulillah, sai wajibi mubtada ya zo a farko ko wuri nawa kuran adi mai bayani.
نعم.
Idan da mubtada da labari duk suka zamo nikira ko duk suka zamo ma'arifa, to a sannan ba dama a gabatar da labari akan mubtada, sai ko inda yake ko da an gabatar din ma'ana ba za ta rikice ba ko. An aka kawo wannan na farko kenan. Waje na biyu, auka na musnadan lizila mibtida, inda yake shi wato an sa masa lamul ibtida'i, shi mubtadan ya zamo wato an sa masa lamul ibtida'i, kamar lazaidun qa'imun. To nan ba da maka ce qa'imun lazaidun, dole ka fara faɗan lazaidun ɗin, lazaidun qa'imun ko la Yusuf wa abuhu ahabbu ila abina minna. Ba dama kama a irin na tsarin larabci a ce za a gabatar da ahabbu ɗin wanda shine labari ko da Yusufu, tunda Yusufu ɗin an sa masa lamul ibtida'i, la zaidun qa'imun. Aw wajibar sadari, ko wanda yake lalle ne zo a farko, mubtadan ya zamo daman wajibar sadari ne, shine aka kawo kamar sharadi ko kamar istifhami, kamar li munjida, kamar malli munjida, man mubtada ne, li shine labari. To nan ba dama ka ce li man, li man ba zai yi ba, malli man din shine mubtadan, dole ya zo a farko tunda istifhami ne, istifhami lahu sadrul kalami. Munjida din wannan da me aka nasarce shi? Malli munjida.
Hali.
Hali ne, an nasarce shi ne bisa hali. Waye zai zamo nawa halin kasancewarsa mai taimakawa, ba wai ya zamo nawa kawai sai dai ce shi nawa ne amma bai san ya taimaka ba. Halin kasancewarsa mai taimakawa. Kaza iza malfilu.
Nan wancan jarin wannan shi ne labarin mata.
Yawwa, lidin ba shine labarin ba.
Na'am. Amma da za a bar shi haka jimla kamar ba za ta cika ba.
Wanne in an ce malli, a jumla ta cika. Waye zai zamo nawa? Wa zan samu a ce ya zamo nawa? Ai magana ta cika a nan, illa iyaka ba ƙaidi.
To na'am.
Rashin kawai ƙaidi ne ya afku, amma dai magana ta gama cika, an samu musnadu da musnadu ilaihi.
Na'am.
Waye zai zamo nawa? Kaga ta yi wanda zai zamo nakan ya zamo wanda zai ce sai fa ka ringa ɗaukansa. To shi ne ya ce mun jida, amma fa wanda zai ringa taimakawa. Ba wanda zai ce sai dai ni ringa ɗaukansa ba, nawa ne amma ni zan wato ma'ana ta ɗaukansa. Malli mun jida.
Kenan jimlar istifhamiya ce.
Yawwa, jumla istifhamiyya ce, jumla ce istifhamiyya.
Na'am.
Ta yi zama istifhamin ya zo ne don fata.
Tamanni, ina ma a ce zan samu wanda zai ce shi nawa ne halin kasancewarsa mai taimakawa. Istifhami yana zuwa dan tamanni ko?
Istifhami baya taɓa zuwa ya zama labari.
Shi istifhami yana zuwa ya zama labari ƙwarai kuwa, in ya zama ya zo labari dole a gabatar da shi, kamar kaifa zaidu, ga sha fili kaifa zaidu, ko man anta, man anta, anta din ne mubtada, man din labari, amma dole a gabatar da labarin. Inda yake ake gabatar da labarin za a faɗi inda yake labarin ya zamo wato istifhami ne, dole a gabatar da shi. Kamar yadda shi ya kawo kaza iza yastawjibu tasdira ka aina man alimtuhu nasira. Kaza iza yastawjibu tasdira, haka ne idan labari ya cancanci ya zo a farko to dole a gabatar da shi, kamar aina man alimtuhu, man din shine mubtada, aina labari, man wadda take wato man aina man alimtuhu mausuliya ce, aina ɗin ko istifhami. To sai to wurare nawa kenan ya ambata? Wuri biyar ko? Ya faɗi inda yake dukkaninsu ma'arifa ne ko nikira, dole a gabatar da mubtada, sai ko idan rashin gabatar da mubtadan ba zai sa magana ta rikice ba. Waje na biyu kuma shine inda yake an yi isnadin mubtadan ga lamul ibtida'i, dole a gabatar da shi. Ko kuma waje na uku shine inda yake ya zo wajibus sadari, in ya zamo lahu sadrul kalami, to dole a gabatar da shi.
نعم.
Sai waje na huɗu shine kaza izamal fi'lu kana al-habara, inda yake fi'ili ne ya zo a matsayin labari, to shi ma amma wannan aka ce akwai kaidi fa, ba wai bisa idlaƙinsa ba, sai inda yake shi fi'ilin bai zo da alamar tasniya ko alamar jam'i ba. Inda yake fi'ilin ba alamar tasniya ba alamar jam'i, amma in ya zo da alamar tasniya ko alamar jam'i to wannan a gabatar da shi, kamar yadda wasu daga malaman li'irabi suka yi li'irabin wa asarrun lazina zalamu, wa asarrun najwa lazina zalamu, allazina din suka ce mubtada ne, jumla asarrun najwa shine labarin, jumla ce labari aka gabatar a nan. Shi yasa nan yana cikin idlaƙoƙin alfiya wanda aka ce suna buƙatar a ce an musu taƙayyidi. To akwai wurare wajen guda 70 da wani abu a cikin alfiya wanda yake ya kawo su da idlaƙi, amma aka ce yana buƙatar a yi ƙaidi. Bayan nan kamar wani waje ne, ina misalin wani wajen a cikin alfiya inda ya dace a ce ya kawo ƙaidi, amma kawai sai kawo magana ba ta hakikatan alfiya ta bini maliki li kauni hawari hatal masaliki wa jami'a min al usuli ma khalat anhu wa.